Ga hajji ko to kuma a nan kaji. Albarka na ga biyan wa manzon Allah. Wanda duk ka bi ba annabi ba, rashin albarka, ɗiba albarka kake yi. Ah, ba ka samu. Ka ji abin ka diba ka gani wannan. Wanda kai tabbatu addini shi ba ra'ayi ba ne, ba siyasa ba ce, ba maganar dangantaka ba, maganar kaza. Kawai addini na Allah ne, wa ya aiko manzon Allah, to kawai ka bi shi, an gane. Sai in kun karu wani abin da kuka na rayuwa kuma ku je ku yi duk abin da kuke. Amma addini haba baba ba naka ba ne, na Allah ne. Shi ake yi, eh, to shikenan zan bi abin da Allah ya aiko dan aike ne da shi. Addini eh mama ba naki ba ne. Addini musulunci kan na Allah ne. To shi ya aiko dan aike da abin da yake so da shi, shi zan. Suruki shi ma haka, mai gida a kasuwanci, a aikin gwamnati, a siyasa, a noma, a kiwo, a kamfani, addini nake da musulunci ba naka ba ne. Na Allah ne kuma akwai wanda ya aiko, shi zan bi. Na wurin aiki sai mu zo da abin da za a yi. Shi ma a wurin aiki in ya saba ma wani abin da wanda aka aiko da shi ya ce ba a yi wurin da kuɗi ban yi. A cire wayannan kuɗi, kuɗin wannan lokaci a cikin ban yi. A cire da mintocin ko awanni ko kwanar, a cire cikin albashi na wata. Ko kura ta za a yi a kuran, ko da kaga da hakura na 30 dola kuma ina ci ina sha. Zan sake ci don ban mutu har yau ina da sauran abin da zan ci da abin da zan sa a duniya zan sha, sai na ci sai na sha. Kaga albarka kan na cikin biyarwa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan biyar wani manzon Allah wannan ɗiba albarka ne, rashin albarka ne. Shine mafhumin abin shi abin da ake fahimta. In ji Usman bin Affan. Shi yasa in za ka yi addini, ka bi karantarwar Qur'ani da sunnan Annabi da maganganun malamai, malam ka huta. Shi kenan. Addini na musulunci da ka bi wa'annan to ka huta. Ba a cin ma sai dai a tsinkaye ka. Ba a cin maka sai dai a yi, sai dai a tsinkaye ka. Domin duk abin da kake yi kana yi ne yadda Allah da manzo ne suka ce ko malaman addini suka yi bayani a littattafansu. Ya faru ne. A jikin abin ya kasa. Kana yi ne yadda suka ce a yi. To kaga ba a cin ma da an ce haka za a ce a gashi cikin Qur'ani. Ya kaza ce a gashi hadisi ne kan tace, ya kaza ce a gashi mazhaba ta malikiya gashi nan kaza ka ce ana yi. Ya haka kaza ce a kaza ne a mazhaba kaza gashi ya tabbata. Kaga shi ke abu yayi ne. To in kai wannan shi ke nan ba a cin ma samu sai dai a tsinkaye ka. In ka kibiyar wannan hanya Qur'ani, hadisi, ijma'in malamai ko tafarkin magabata na gari, magabata na gari za a cimma. Duk abin da ka iya shirgawa, duk waɗanda ka tsara ma ko kusa ko nesa sai sun gano makareci kake, jahili takwali kuma mugun malami, ko kusa ko nesa sai an gano. Ka gani? To ba ka gani. Bayan shi kaga tun da shafar kabarin annabi ba a samun albarka da shi da goga tufafi sai dai a bi sunna shi, to bale kabarin wani wanda ba annabi ba, kabarin wani malami ko wani wali ko wani shehi ko wani kudubi ko wani gausi ko wani watatu ko wani mukaddami ko wani wane ne, ba a yin addini, ba a neman albarka da shafan kabarin su ko shafa tufafi a kabarin su, bale a rinka roƙon su cewa su yi kaza. Na annabi ne mujaddidi ya faɗi haka, to bale wanda ba na annabi ba. Kaga da mutane suna aiki da ilimi suna biyar daidai, to na mujaddidi da ba za su yi abin da suke yi a can ba, don ya hana annabi ma ce bid'a ne, bale da me, bale na shi.